Wani matashi mai suna Suleiman Muntari ya ƙona kansa da wuta a Kano ranar Talata 17 ga watan Yuni 2025. Matashin, wanda ɗan asalin jihar Neja ne amma yana zaune a unguwar Ƙofar Gadon Ƙaya a Kano. Lamarin ya faru ne a Diga kusa da hanyar Panshekara. Shaidu sun ce ya zuba fetur a jikinsa sannan ya kunna wa kansa wuta. Ya ce yana so ya je aljanna ne, in ji wani ganau mai suna Saminu Isa wanda ke aiki kusa da wajen. Da farko mun ɗauka yana wasa ne, amma kafin wani ya kai ɗauki ya riga ya kunna wa kansa wuta. Mutane sun yi ƙoƙarin taimaka masa, wasu sun ja shi zuwa cikin ruwan da ke wata hanyar magudanar ruwa a gefen hanyar, amma wutar ta riga ta yi masa ƙarfi sosai. Abin ya zama kamar fim kuma mai ban tsoro, in ji wani direban adaidaita sahu mai suna Ibrahim Jafar. Ko bayan da suka jefa shi cikin ruwan, wutar bata daina ci ba, fatar jikinsa duk sun ɗaye. Hukumomi ba su fitar da wata sanarwa da tukunna ba dangane da lamarin.